Kanin labarin kamar yadda muka same su. A cikin labarin za ku je 'yan bindiga sun kashe mutane kusan 20 tare da jikkata wasu a wani hari da suka kai a garin Bilbis da ke jihar Zamfara, tarayyar Najeriya. Afirka ta Kudu kuma ta jaddada buƙatar ganin an ɗauki matakan gaggawa wajen kawo ƙarshen abin da ta kira kisan kiyashi da Isra'ila ke yi a Gaza. Sannan Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da wakilcin Falasɗinu a cikinta, inda za ta samu damar faɗa a ji kuma ta kaɗa ƙuri'a a lamuran da suka dace. To sai a gyara zama don sauraron labarin dalla-dalla. 'Yan ta'adda Najeriya sun kai mummunan hari a garin Bilbis da ke jihar Zamfara, inda suka kashe mutane kusan 20 da suka ƙunshi maza da mata da kuma ƙananan yara. Rahotanni sun ce waɗannan 'yan ta'adda sun kai harin ne shekaran jiya Alhamis, inda suka kwashe sama da sa'o'i 2 suna aika-aika tare da jikata mutane da dama a garin. Kuma yanzu haka wasu daga cikinsu na asibiti inda suke karɓar magani. Shaidun gani da ido dai sun bayyana wa jaridar Premium Times cewar 'yan ta'addan sun kai harin ne a kan babura, inda suka toshe duk wata hanya ta shiga garin tare da kai hare-hare a kan jama'a. Bayanai sun ce wasu daga cikin waɗanda aka kashe na daga cikin waɗanda suka nemi gudu domin tsira da rayukansu, yayin da wasu kuma aka bi su har gida aka kuma hallaka su. Rahotanni sun ce a safiyar Juma'a da ta gabata ne aka yi jana'izar waɗanda suka rasa rayukan nasu sakamakon wannan ƙazamin hari na 'yan ta'addan. Babban limamin ɗariƙar Katolika na shiyar Sokoto, Matthew Hassan Kuka, ya bayyana cewa Najeriya na girbar abin da ta shuka biyo bayan hare-haren 'yan ta'adda da ake fuskanta a faɗin ƙasar, musamman a arewaci. Limamin ya kuma ɗora alhakin wannan matsalar akan gwamnati bisa yadda ta kasa ba da fifiko kan ilimin matasa, a yayin da ya yi gargaɗin cewa lamarin na iya munana. Bishop ɗin na Katolika ya yi wannan magana ce a birnin Abeokuta na jihar Ogun, yayin da yake karɓar wato yake gabatar da lacca a wani taro da ƙungiyar Rotary International ta shirya. Taron na kwanaki 2 ya samu halartar dubban wato mambobin ƙungiyar daga jihar Lagos da kuma na Abeokutan. Ana sauraron wannan shirin daga sashen Hausa na Radio France International. Afirka ta Kudu ta buƙaci kotun ƙasa da ƙasa ta ICJ da ta umarci Isra'ila janye daga Rafa a wani ɓangare na ƙarin matakan gaggawa wato kan yankin Gaza, kamar yadda babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a ranar Juma'a da ta gabata. A ci gaba da shari'ar da Afirka ta Kudu ta gabatar wadda ke zargin Isra'ila da aikata kisan kiyashi kan Falasɗinawa. A watan Janairu da ya gabata ne kotun duniya ta umarci Isra'ila da ta guji duk wato aikata abu da zai iya shafa wato sabawa yarjejeniyar kisan kare dangi, da kuma tabbatar da cewa sojojinta ba su aikata wani kisa na kiyashi a kan Falasɗinawa ba, a yayin da Isra'ila har zuwa yanzu bata iya cewa komai akan wannan al'amari ba. Sai dai a baya ta ce tana aikin ne kamar yadda dokokin ƙasa da tana yaƙin ne kamar yadda dokokin ƙasa da ƙasa suka tanada a Gazan, kuma ta ce shari'ar zargin kisan gilla da Afirka ta Kudu ta mata ba shi da tushe balle makama. Haka zalika Afirka ta Kudu ta nemi ƙarin wato matakan gaggawa dangane da matakin soji da ake ɗauka a Rafa, wanda ta kira a mataki na ƙarshe ga Falasɗinawa da ke Gaza. Wata kotu a Tunisia ta fara bincike kan wata mai sharhi kan harkokin siyasa bayan da ta yi tsokaci a gidan talabijin game da halin da ƙasar ke ciki, kamar yadda lauyoyi da kafafen yada labarai na cikin gida suka sanar a jiya Juma'a. A yayin wani shiri da aka yi a tashar talabijin ta Carthage Plus a ranar Talata, Sonia Dahmani ta yi wannan sharhi ne akan wani furuci da ke cewa bakin haure da ke kudu da Sahara na neman zaman dirshan a ƙasar ta Tunisia. Daga nan ne kotun ta bayar da umarnin ga wato ga jami'an tsaro da su gabatar da ita a gaban kuliya bisa kin amsa goron gayyata a wato kotun ta sanar a Cakota.
RFI.
Shirin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa. Babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya kada ƙuri'ar amincewa da wakilcin Falasɗinu a cikinsa, wadda zai ba shi damar wato faɗa a ji da kuma kada ƙuri'a a cikinsa. Makonni bayan Amurka ta hau kujerar naƙi a kwamitin sulhu domin ba su irin wannan damar na zama cikakkiyar mamba a majalisar.
Ƙasashe 143 suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da ɗaga darajar wakilcin Falasɗinawan, yayin da ƙasashe tara suka ƙi, sai kuma 25 da suka ƙi kaɗa ƙuri'ar. Kafin kaɗa ƙuri'ar dai, jakadan Falasɗinu Riyad Mansur ya gabatar da jawabi mai sosa zuciya akan buƙatar tasu ta da kuma muhimmancin basu 'yancin gashin kansu kamar kowace ƙasa. Jakadan ya ce a daidai lokacin da yake gabatar da wannan jawabi, Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare akan Falasɗinawan bayan kashe mutane sama da 35,000 da jikkata sama da 80,000 tare kuma da raba miliyan 2 da matsugunansu. A nashi jawabi, jakadan Isra'ila a majalisar Gilad Erdan ya bayyana cewa da buƙatar Falasɗinawa a matsayin goyon baya, wato wannan buƙata dai ta nuna goyon baya ga wani ɓangare. Wannan shiri na zuwa muku ne daga sashen Hausa na